Yau ce ranar mata ta duniya, 8 ga watan uku kenan na shekarar 2024, wanda makamancin wannan rana ta kowace shekara ita ce a matsayin ranar mata ta duniya baki ɗaya. Tambayoyin ba su da yawa, ba su wuce guda uku zuwa huɗu ba akan maza da mata baki ɗaya. A matsayinka na namiji, wace rawa mace ta taɓa takawa a rayuwarka? In ka cire mahaifiya, domin kowa mace ce ta haife shi, ba a kwatanta wannan. Amma baya ga wannan, a matsayinka na ɗa namiji, wace iriyar gudunmawa mace ta taɓa baka? Ɗaya kenan. Wace iriyar kyauta mace ta taɓa yi maka wacce ba za ka taɓa mancewa da ita ba? Kowace a cikin mata, wace kyauta mace ta taɓa yi maka wanda ba za ka manta da ita ba? Kuma yaya kuke da ita? Tambaya ta biyu shine, a wannan rana ta ranar mata ta duniya, a iya nazarinku, yaya kuka kalli irin gudunmawar da mata suke bayarwa a duniya baki ɗaya? An ce mata sun fi tausayi, haka ne? Ko kuma faɗa ce ake yi? A ɓangaren ku, ku kanku matan, wannan ranar ku ce, ranar mata ta duniya kenan. A matsayinki na mace, da me zaki alfahari ki daki ƙirji a matsayinki na mace da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halitto ki a mace? Ma'ana, me zaki iya bayyanawa na farin ciki da jin daɗinki da Allah ya ƙaddara ki a matsayin mace? Ku bayyana mana waɗannan amsoshi daga cikin wannan rana ta ranar mata ta duniya. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Maitata.